Wahabiyawan Kano, ashe matsorata ne ku. An yi taro a Kano inda Zakin Faila Saidi Abul Fatih Assani ya duro birnin Kano da Saidi Imamu Junaidu Sufi Kasan Allah shi ma ya duro birnin Kano da su Imam Sheikh Abubakar Maɗatai a cikin birnin Kano. Amma an rasa samun ɗaya daga cikinku ya taso ya zo ya tahaddi. Ya tabbatar da cewa addininku addinin ƙarya ne, Wahabiyawan Kano. Babu wanda ya iya tashi ya zo ya tunkari Zakin Faila Saidi Abul Fatih Assani. Babu wanda ya iya taso ya tunkari Imamu Junaidu. Babu wanda ya iya taso ya tunkari ainihin Sheikh Malam Abubakar Maɗatai. Kun gama haushinku, ashe ku maƙaryata ne. To wallahi Wahabiyawan Kano kun ba mu kunya. Inda kun cika maza ko kuma kun cika masu ilimi, da aka yi wannan taron da mun ga wani haifaffe daga cikinku ya tashi ya je wajen, ba duka ba zagi. Kun san daman mu sufaye ba 'yan hayaniya ba ne, mu sufaye ba 'yan rigima ba ne, mu sufaye ba a san mu da tashin hankali ba. Da an samu wani namiji daga cikinku ya tashi ya zo wannan wurin, to da ya cika gwarzo, da ya cika ainihin mai ƙoƙarin kare sunna, sai ya zo a daidai wannan wuri ya zauna a yi muƙabala da shi da niyyan kare sunna. To amma wallahi ya ku Wahabiyawan Kano da ma na Najeriya gabaki ɗaya, me zai hana ku shirya irin wannan abun a Kaduna? Ku shirya ku gani mu za mu zo wajen ko ba za mu zo ba. Wallahi ba abin da zai hana mu mu zo. Ba abin da zai hana mu mu zo, domin akan gaskiya muke. Sai ku je ku yi ta shirme, ku yi ta shiririta, ba ku da ilimi, ba ku da ilimi, ba ku da fasahar magana. Musamman wannan yaron Lawal Triumph, yadda ya zo ya shara da ƙarya, ya zo ya yi maganganu na rashin ladabi, na rashin biyayya a cikin garin Kano. Bacin shi Lawal Triumph baƙo ne, iyayen shi ma baƙi ne, domin garin Kano ba gari ba ne na Wahabiyawa. Duk wani ba Wahabiya da gan shi a Kano, wallahi ɗan baƙi ne. Domin Kano ba garin Wahabiyawa ba ne, Kano gari ne na sufaye. Kano gari ne na 'yan ɗariƙu, Tijjaniya da Ƙadiriya. Amma waɗannan da kake ganin su ƙananan yaran nan, malamansu ma da shehunnansu ma gabaki ɗaya da suke tunƙaho da su baƙin haure ne. Malam Jafar ɗan Kano ne, a kawo shi aka yi wai yaƙi ɗariƙa a Kano. Ɗan Katsina ne. Wannan Ahmad Bamba da ya rasu ɗan Kano ne, shi ba ma ɗan Najeriya ba ne, ɗan Ghana ne. Haka sauran duk wani malami da zaka gan shi da za ce wannan malami ne a cikin Wahabiyawa, zaka samu baƙi ne, baƙon haure ne, ba ɗan Kano ba ne, ya turo shi aka yi Kano, domin ita Kano ba a gina mutanen Kano a aƙidar Ibn Taymiyyah, addinin Ibn Taymiyyah ba, suna kan addinin Annabi Muhammadu ne, kuma suna kan addinin sufanci, addinin girmama na gaba. To saboda haka lallai ilalla Saidi Abul Fatih Assani, ina muku jinjina wannan taro da kuka yi. Abin da yasa kuke ganin idan za a yi wannan taro ba ma yin gangami mu tafi, domin mu a cikinmu mutum ɗaya, mutum biyu ya ishe ku. Amma ku da yake matsorata ne, kuma Allah yana gaya mana kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da kuke gani za a yi wani taro ba mu tashi mai gangami, ka san mara gaskiya su suke taron dangi. Waɗanda ba su da gaskiya su ne in abu ya faru za su taru su yi gangami su tafi, suna ganin kamar yawan su zai amfane su. Ko bayan Allah ya ce kan min fi'atin qalilatin, da yawa jama'a 'yan kaɗan, galabat fi'atan kasiratan, sun yi rinjaye da jama'a masu yawa, bi iznillahi, da izinin Allah, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu gaskiya. Shi yasa zaka ga mu taron in za a yi sai a gayyace mutum biyu, mutum uku, sai a je a gabatar da taron. Saboda me? Shi mutum ɗayan nan ko mutum biyu ya isa mutum 1000. Yanzu kamar taron da aka yi a Kano, kun ga kwata-kwata wanda suka yi magana a wurin ba su da yawa, ko ba gangami aka yi na malaman ɗariƙa aka ce bari a zo Kano a zo a a'a, 'yan tsiraru aka ɗauka daga cikin abokananmu, kamar shi Sayyidi Abul Fatih Assani, kamar shi Imamu Junaidu, wanda suka zo daga Bauchi, aka zo aka ɗan gabatar da muhadara, amma gabaki ɗaya sun rikirkita Kano. To ina kuma a ce an kira zaratan matasa ne daga sansanin duniya, daga sansanin Najeriya, ai da kun shiga uku. Shi yasa za ku ga mu ba sai mun yi wannan gangamin ba. Wallahi mutum ɗaya ya isa Wahabiyawa. Yanzu yadda aka tafi Kanan nan, shi kan Sheikh Abubakar Maɗatai shi kaɗai ya isa Wahabiyawa. Shi kan shi Zakin Faila Sidi Abul Fatih Assani shi ma ya isa Wahabiyawa.
Shi kanshi Imamu Junaidu shi ma ya isa Wahabiyawa. To saboda haka ina musu jinjina da wannan gwaninta da suka yi, kuma ina kira ga dukkanin 'yan uwana da dukkanin sufaye da dukkanin masu faɗakarwa a social media, kada ku bari gwiwar ku ta yi sanyi. Wannan Wahabiyawan babu abin da za su iya. Daman su jindu shaiɗan ne, runduna ce, hizbu shaiɗan ne. Eh, hizbu shaiɗan ne, su ba hizbullahi ba ne, hizbu shaiɗan ne. Kuma ala inna hizballahi humul galibuna. Hizbu shaiɗan su ne masu rinjaye, hizbu shaiɗan su kuma humul kasiruna, su masu asara ne. Saboda haka bari mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da sai da Abul Fatih Asani suka tattauna a wurin, mu ɗan yi taliki a taƙaice, kasancewar wannan bajinta da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Bari sanya muku kuji. Kai.
Maganan ana cewa da ana kiran mu kafirai, aka dan samu promotion mushrikai, aka dan ƙara samun promotion, aka yi ƙasa ƙasa yan bid'a. To ku ji da kyau akan maudu'in da muke. Idan ka ji ba wahabiye ya ce maka dan bid'a, ya kamata ka fahimci me yake nufi da wannan bid'a. Ka tafi wajen Ibnu Taymiyya ka tambaye shi menene hukuncin adda'i ila bid'atihi. Ibnu Taymiyya, me hukuncin wanda yake kira zuwa ga bid'ansa? Ibnu Taymiyya zai ce maka, mai jama'a ya gaya mana, kutila, ku sare kanshi. Dan haka dukkan kunan ɗin nan, in ka ji dan izala ya ce maka dan bid'a, ba wai yana gaya maka wani abu ba ne, har zuciyanka yana kallon sharayin din jinin wuyanka ne, inda zai fake da kai a lambu yanka ka zai. Ka fahimci wannan? Wallahi yana ɗaya daga ciki. A nan dukkan mu itikadin mu shine Allahu mawjudun bila makanin ya kusuhu. Allah samamme ne ba tare da wani guri da aka ce a nan Allah ya keɓe ba. Duk wanda ya ce Allah a sama kawai yake, Allah baya ƙasa, wannan ɗan ya sauka layi, ba daidai yake ba. Mu yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, wa huwa ma kuma aina ma kuntum, manzo Allah ya ce mana inna min afdali imanil mar'i ay ya'lama anna Allah ma'ahu haisu ma kana. Haka muke tafiya kyan imanin ka yadda Allah yana yanda kake. To abun mamaki, Ibnu Taymiyya ya nakalto maganan Ibnu Khuzaima. Da ya nakalto maganansa sai ya ce Ibnu Khuzaima cikin Majmu'ul Fatawa, amma ni ban ga yadda Ibnu Khuzaima ya faɗa ba, sai ya ce duk wanda ya zo ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ba a sama yake ba, hukuncinsa shine ku sare kansa. In kun sare kansa, ku ɗauki gawansa ku jefar da shi a wani bola. Ya ce kai a bolan ma ku ɗaga shi saboda kar kafiran amana su cutu da warinsa ko musulmai su cutu da warinsa. Faɗin cewan Allah tabaraka wa ta'ala, in baka yadda Allah yana sama ba, wannan yana daga cikin itikadin su. To idan kun dawo, abu na biyu da zan yi ɗauraya da shi, maganan Shomala Bakar Madatai, hadisin nan da ya jawo duk wannan kace na can da ake yi, fahimta na zatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. To mu je wajen annabi. Hadisin nan da sha Bakar Madatai ya jawo mana ya bada sifofi guda biyu, kowa ya hutar da kansa. Hadisin nan ya bada sifofi na kamanni, ya bada sifofi na aiki. To shi sha Bakar Madatai sifofin aikin ya gaya mana, bai gaya mana sifofin kamannin ba. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri wanda Bukhari ya rawaito shi guri guri, Muslim ya rawaito shi guri guri, Sunan ɗin nan duk sun rawaito waɗannan hadisan, wanda Abu Sa'idin al-Khudri ya ce Sayyidina Ali ya turo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani gunguman zinare, aka zo aka raba, manzo Allah ya raba tsakanin wasu mutane huɗu kabilu. Sai wani mutum ya tashi. To mutumin da ya tashi din, hadisin sai ba da sifansa. A nan ne za a gane sifan nan da aka bayar, shin sifan 'yan ɗariƙa ne ko sifan ɗangalawanda ne, 'yan wahabiya, 'yan izala, 'yan salafiya, 'yan boko haramun, 'yan taliban, 'yan ISIS? Duk sunan da ka kira su duk ɗaya ne. Sifan waye? Aka ce faƙama rajulun, sai wani mutum ya tashi, ghairul ainaini, idansa can ciki ciki, nati'ul jabinu, goshinsa ya ɓullo, kassul lihiyati, ya cika gemunsa, mushammaril izari, ya dangala wando. Mushammaril izari, wallahi mushammirul izari, ya dangala izarinsa, shine wandonsa a lokacin. Dan Allah, da aske kai, a wani ruwaya mahalukun rasi, ya tashi kansa a aske. Dan Allah ka haɗa wannan sifar gaba ɗaya. Idan ka haɗo su, aske kai, cika gemu, Dangala wando dan girma Allah sufa ya ɗariƙa ne ko sufan su nasu ne ko? To manzo Allah a cikin hadisin a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga aikin su shine ya qiru ahadukum salatahu ma salatihim. In ka je ka ga yanda suke sallah sai ka raina sallanka. Kai kana sa hannu a nan, shi a makogare yake a janinsa. Wallahi za ga makogare yake a janinsa. Ya kiru ahadukum salatahu ma salatihim wa siyamahu ma siyamihim. Manzo Allah ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adil. Inda zan gansu, manzo Allah ya ce zan kashe su irin yanda Allah ya kashe Adawa. A wata riwaya yanda Allah ya kashe Samudawa, yanda Allah ya turo musu da iskan nan ko sakkaraha alaihim saɓa layali wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fi hasar'e ko ka annahum a'jazu nakhlin kawiya fa hal tare lahum min baqiya. To irin wannan annabi ya ce zai wa wahabiya. Daga ciki kuma manzo Allah ya faɗa aikin su da suke yi a aikace. Wancan sifan kamanni aka ce yaqtuluna ahlal islami wa yad'una ubadal awsani, suna kashe musulmai suna barin waɗanda ba musulmai ba masu bautan gunki. Wani zai ce to ya za ya ce gemu, mu ma gashi muna aje gemu. A'a, ba gemun ake suka ba. Ka lura manzo Allah ya ce karatun su tsinan na alqur'ani ne, amma tsinannen karatun alkur'ani ne, amma ba karatun aka soka ba, nasu aka soka. Sannan kuma manzo Allah ya ba da sifa ne a dunkule, suna karatun alkur'ani, suna cewa abu sunna, suna kashe musulmai, suna barin kafirai, wandansu a dangale, gemunsu a cike. Waɗannan sifan suka haɗu a jikinka gaba ɗaya, sunan ka ɗan ta'adda, ɗan Boko Haram. Wannan ita ce magana.
Alhamdulillah, sai da Abul Fatahi ya tattauna akan nukudodi da dama, wanda waɗannan nukudodi da sai da Abul Fatih Assani ya tattauna a kansu wallahi nukudodi ne na ilimi, ba kuma ƙage ne ya yi ma Ibn Taimiyya ko kuma wahabiyanci ba. A lallai Ibn Taimiyya yana daga cikin mutane 'yan ta'adda a duniya, wanda da hannun shi Ibn Taimiyya ya sha kashe musulmai. Idan ka duba cikin littafin Majmu'ul Fatawa za ka ji inda Ibn Taimiyya ya tabbatar da kanshi cewa da hannun shi ya kashe 'yan bidi'a, wanda ake kira 'yan bidi'a wanda suka saba ma ra'ayin shi, Ibn Taimiyya ya kashe su da hannunsa. Wannan ta'addanci, Ibn Taimiyya shine shugaban 'yan ta'adda na duniya, wallahi ba ƙarya ba ne, haka yake. Sannan nukuda ta gaba da sai da Abul Fatih Assani ya karanto shine yi ma Allah jiki ko kuma ainihin yi ma Allah makani. Allahu mawjudin, Allah samamme ne, amma laisa bi makanin ya kusuhu, Allah ba samamme ba ne da wani makani, wani wuri da za a ce Allah ya keɓantu a nan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah na tare da ku duk inda kuka kasance. Idan ka ce Allah yana sama amma iliminsa yana ko'ina, ko kuma Allah yana kan al'arshi amma iliminsa yana ko'ina, so sai mu maka tambaya sai mu ce aina kana rabbuna qabla an yakaluqa samawati wal arda wal arsha? Ina Allah yake kamun ya halicci sammai da ƙasai da al'arshi? Shi ma al'arshu kalqun min makhluqatillah, kowa ya san al'arshi halitta ne daga cikin halittun Allah. To in ka ce Allah yana al'arshi, to a ina Allah yake kamun ya halicci al'arshin? Tambaya na farko kenan, ina so wahabiya su bani amsa. Tambaya ta biyu kuma, akwai wata rana tana nan zuwa, ita ce ran alkiyama. Ƙur'ani ya tabbatar mana mala'iku takwas za su ɗauki al'arshi a saman kawunansu. In sun ɗauki al'arshi a wannan lokacin, a ina Allah zai kasance? Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. A wannan ranan mala'iku takwas za su ɗauki al'arshi a saman kansu. To in sun ɗauki al'arshi a wannan ranan, Allah ina zai kasance? Saboda haka mu sufaye mun saba da ku akan cewa Allah yana kan al'arshi amma iliminsa yana ko'ina. Mu mun ce Allah yana ko'ina, Allah yana al'arshi, sannan Allah yana ko'ina. Wannan shi ne da nassin Alƙur'ani kuma, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala kamsatin illa huwa sadisuhum. Allah ya ce babu wanda za su rinka tattaunawa idan mutum huɗu ne sai Allah, in mutum uku ne Allah ya zama na huɗunsu, in su huɗu ne Allah ya zama na biyar ɗinsu, in su biyar ne Allah ya zama na shidansu. To mu mun tafi akan wannan matafiya ko mun yadda da wannan ainihin ayoyin Alƙur'ani. Sannan zaka ji Allah yana cewa wasjudu waqtarib, ka yi sujjada ka zo kusa da ni. Idan ka tashi sama za ka kai goshinka ko ƙasa? A ƙasa. To Allah kuma Allah ce ka zo kusa da ni. Kaga ashe ko ina akwai Allah kenan. Sannan zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala, zaka ji hatta mai ahalari zaka ji yana cewa almusalli yunaji rabbahu.
Shi mai sallah yana ganawa da Ubangijinsa ne. To ganawa da Ubangijinka da kake yi a sama ne kake ganawa da shi ko a ƙasa? To saboda haka lallai ilalla mu aƙidar mu Allah yana ko'ina. Allah yana ko'ina, ba wai da iliminsa ba ne kawai. Shi zai iya wa daman kana wani wuri amma iliminka yana wani wuri? Ka keɓantu a wani wuri, iliminka yana wani wuri? Ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah yana ko'ina, mu aƙidar mu kenan. Eh? Wa iza balagatul hulqum wa antum hina idin tanzurun, sai ce wa nanu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Yayin da rai ya zo maƙogwaro wa bawan Allah ba shi da lafiya, kun zo kun kewaye shi, wa antum hina idin tanzuruna, gashi kuna ta kallon shi, sai Allah ya ce wa nanu aqrabu ilaihi minkum, mu muka fi kusa da shi da ku, walakin la tubsiruna, sai dai ba ku gani. Allah ya fi kusa da bawansa lokacin da ku kuka kewaye shi kuna tunanin mutuwa zai yi. Saboda haka lallai ilalla wahabiyawa sun yi ma Allah makani. Idan kun duba cikin littafin su wanda Imam Dasti ya rubuta, sunan shi Isbatul Hadd Lillah. Sunan wannan littafin kaɗai kafirci ne. Kuma daga cikin mutanen da suka tabbatar da cewa za a ma Allah makani, Allah yana da wuri da yake ɓanta da shi, akwai Imam Dasti, sannan akwai Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda sun ma Allah jiki. Sunan littafin nan kawai in ka ji kafirci ne. Wai Isbatul Hadd Lillah, tabbatar ma da Allah bagiri, iyaka, wa bi annahu qa'idun, Allah yana zaune, wa jalisun, Allah yana zaune, ala arshi, akan al'arshinsa. Wallahi duk wanda ya ce Allah yana zaune a al'arshinsa, ya siffanta Allah da zama, wannan mutumin kafiri ne. To kuma ita ce aqidan su Ibn Taymiyyah, kuma ita ce aqidan Wahabiyawa, Allah yana zaune akan al'arshi. Saboda haka wannan aqida ba ta musulunci ba ne. Mun sha gaya muku Ibn Taymiyyah asalin shi ba Yahude ne, kuma malaman shi har suka koma ga Allah akwai malamai guda biyu yana zuwa wurin su ya koyo wannan Yahudancin ya sa mana a addini. Akwai Ibn Maimun, akwai Ibn Malika. Wannan malamai guda biyu malaman Ibn Taymiyyah ne, kuma Yahudawa ne, ba musulmai ba ne. Kuma har suka koma ga Allah, har Ibn Taymiyyah ya koma ga Allah, yana zuwa wurin su yayi karatu. Me ya gama musulmi da karatu a wajen Bayahude, kuma karatun addini? Ibn Taymiyyah ba boko yayi ba, balantana ce karatun boko yake zuwa ya je koyo. A'a, karatun addini ne. Saboda haka wallahi a cikin tafiyan wahabiyanci akwai yahudanci a ciki. Wallahi a cikin tafiyar wahabiyanci raba al'umma musulmi da Allah ne, raba al'umma musulmi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan kuka duba cikin littafin Ibn Taymiyyah mai suna Bayanu Talbisul Jahamiyya, za ku ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa walau sha'a lastaqarra ala zari ba'udatin, inda Allah ya ga dama zai iya zama akan bayan sauro. Allah zaka siffanta da zama akan bayan sauro. Ibn Taymiyyah ya faɗa wannan maganar. Fastaqallat bihi bi qudratihi, kuma da za ta iya ɗaukan Allah bayan sauro shine zai iya ɗaukan Allah da ƙudurar Allah, wa luɗufihi wa luɗufi rububiyyatihi, da kuma ainihin luɗufin rububiyarsa. Sai ya ce fa kaifa ala arshin azimin, ta yaya kuma in an ce Allah ya zauna akan al'arshi mai girma? To kaga Ibn Taymiyyah yana da aƙidar Allah a zaune yake, yayi ma Allah makani. Kuma duk wanda ya ma Allah makani, wallahi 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 wannan mutumin kafiri ne. An gane ko? To saboda haka lallai ilallai Ibn Taymiyyah aƙidar su aƙida ce wacce take ba aƙidar musulunci ba. Sannan nukuda ta gaba wanda sai dai Abul Fatih Asani magana shine su ainihin wahabiyawa ai siffofinsu yana cikin Alƙur'ani. Siffansu Allah ya siffanta mana su. Allah ya ce wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, daga kaga wahabiyawa to jikinsu zai burge ka, kuma za gansu siyabuhum ka siyabil anbiya. Annabi ya ce abgadul ibadi ila Allah, bayin da Allah ya fi kin su, sai ya ce man kana saubahu khairan min amalihi, shine wanda zaka ga kayan da yake sawa yafi aikin da ke aikatawa alkhairi. Za ka gansu wahabiyawa kullum tsaf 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 kayan su, an takuna siyabuhu siyabal anbiya, kayan su yadda ka san kayan annabawa, wa amaluhum amalul jabbari, da amma aikin su aiki ne na jabbarai, na fasikai, na mujrimai. Dan Allah wannan hadisin da suwa yake kama? Yana kama da wahabiyawa ne. Sannan Allah ya ce in baka gane su ba, wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum kushubun musannada. Allah ya ce idan baka gane wannan wahabiyawan, baka gane wanda ake nufi ba, wa iza ra'aitahum, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai burge ka, kaga yadda suke sa wando, su dangala wando, ga dogon gemu, zaka ce mutanen kirki ne. Amma wa in yaqulu tasma, daga sun fara magana ka saurari maganganun su, ka annahum kushubun musannada, kai ka ce azara ne wanda aka rataye su a jikin katanga, maganganun ba daɗi. Sai ka ji suna Shehu Tijjani kafiri ne, Sidi Abdulkadir Jilani kafiri ne, zaka ji maganganun su babu daɗi.
Wannan ayoya wallahi ko ba a muku bayani ba kun san da wa suke kama. Tana kama ne da menene? Da munafukai, su ne ainihin wahabiyawa. Sannan Allah ya ƙara mana bayani a Ƙur'ani ya ce in baka gane su ba, innal munafiqina, su ne munafukan musulunci. Yukadi'una Allah, suna yaudaran Allah, wa huwa kadi'uhum, Allah ya fi su yaudara. Wa iza qamu ila salati, in sun tashi za su tafi sallah, qamu kusala, za ka ga suna tafiya cikin lalaci. Yura'unan nasa, kai sallan ma suna yi ne don mutane su gani. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa zikirin Allah sai ɗan kaɗan. Dan Allah dan annabi, ya ku al'umma masu kallo na, wannan aya da na karanta ku duba da wa wannan ayan take kamantawa in ba wahabiyawa ba. Kun ji fa, yukadi'una Allah, suna yaudaran Allah, wa huwa kadi'uhum, Allah fi su yaudara. Wa iza qamu ila salati, idan sun tashi za su tafi sallah, qamu kusala, da lalaci suke tafiya. Sallan ma yura'unan nasa, suna nuna wa mutane ne su masu sallah ne. Su waye ba sa zuwa masallaci su zauna har liman ya zo ya ishe su? Wallahi wahabiyawa ne. Sai an tada sallah za ga ustaz ya fito da gudu yayi alola, saura raka'a ɗaya ma. Qamu kusala, da lalaci, sallan ma bata dame su ba. To in ma wannan bai gamshe ka ba, sai Allah ya ce wala yazkuruna Allah, ba sa zikirin Allah illa qalila, sai dan kaɗan. Yanzu mu Tijjanawa da Kadirawa zaka kalle mu ka ce ba ma zikirin Allah sai dan kaɗan? Bacin kullum a cikin zikirin Allah muke. Su waye ba sa zikirin Allah? Hasali ma a ƙarshe suna kafirta masu zikirin Allah. Mun ji dai yadda Lawal Triumph ya fito ya ce duk wanda ya sallah nafila raka'a 1000 ko kuma ya ambata Allah, ya zo ya condemning haka, ya condemning wannan magana. Su ne wala yazkuruna Allah illa qalila. Har yanzu Allah ya ce in ba ku gane su ba, wa'innan mutanen su ne mutanen da suka zo suka je masu ƙirƙirar sabon masallaci bayan ga tsohon masallaci a gari. Ya ku al'umma, ku tsaya ku lura da kyau. Lokacin iyaye da kakanni za ka samu tsohon masallaci, za ka samu na sufaye ne, 'yan ɗariƙa. To su waye suke ƙirƙiro ainihin sababbin masallatai su rena waɗancan masallatan? To su ne asalin wanda Ƙur'ani yake siffantawa. Kuma za ka samu ba kowa suke haka ba, su ne wahabiyawa. Domin a zamanin Annabi Muhammadu ma sun yi haka. A zamanin Annabi Muhammadu ma sun yi haka. Suka gina sabon masallaci sun rena na manzon Allah. Na manzon Allah bai ishe su ba. Suka gina masallaci, suka kuma kira manzon Allah sun gama, wai ya zo ya buɗe musu. Sun gina masallaci, suna da limamin su. Ba annabi ba ne limamin su. Tun a wancan lokacin sun riga sun rabe da manzon Allah, kamar yadda suka rabe da shi a wannan. Duk almajiran Ibn Taymiyyah wallahi ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hakan nan kuwa annabi da yake halin annabi, ibtagur rifa'ata inda Allah tahallumu amman jahila alaika wa tu'di man haramaka. Wannan shine ɗabi'an manzon Allah. Ka nemi ɗaukaka a wurin Allah, ka yi sanyin hali ga wanda ya maka wuta, ka ba wanda ya hana ka. Annabi bai ce a'a ba zan je in buɗe muku masallacin ba. Har ya kama hanya zai tafi, sai Allah ya aiko mala'ika Jibril da wahayi, ya ce wallazi nattakazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yalifuna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakazibuna. La taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman ussisa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman ussisa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bi fi nari jahannam. Zuwa ƙarshen aya. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya Rasulullahi, wa'annan mutanen da kake gani, wallazina takazu masjidan diraran, su ne wanda suka riƙa masallaci wurin cutarwa, wa tafriqan bainal mu'minina, da raba kan mu'minai. Su ce Shehu Tijjani ba waliyi ba ne, Sidi Abdulkadir Jilani ba waliyi ba ne, Dan Fodiyo ba waliyi ba ne, za mu je mu rushe hubbaransa. Wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan, su suka mai da masallaci madakata wurin yakan al'umma. Dan Allah su Muhammadu Yusuf, ɗaliban Malam Jafar, ba a masallaci suke zama suke tattauna yadda za a yaƙi musulmi ba? Ba ruwansu, duk wanda ya yarda da aƙidar boko, ko da musulmi ne, a wurinsu kafiri ne. Haka suka yi ta kashewa. Kaga sun bai da masallaci madakata wurin zama a tattauna yadda za a yaƙi musulmi. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, a yaƙi Allah, a yaƙi manzon Allah min qablu. Wala yahlifunna, zaka ji suna rantsuwa suna cewa in aradna illa husna, wallahi ba komai muke nufi ba da wannan addinin namu sai kyautatawa. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibuna. Allah ya shaida su maƙaryata ne. Allah ya ce la taqum fihi abada, ya Rasulullahi, wannan masallacin har abada kada ka tsaya a cikin shi kai sallah, kar kai sallah a ciki. Kai a ƙarshe annabi yasa aka zo aka rusa masallacin, aka mai da masallacin wurin zuba bola. Da Allah wannan ayan da wa take kama? Wallahi da wahabiyawa take kama. A cikin su ne aka samu Zulkuwaisara, aka samu Zulkuwaisara Wanda Zulkuwaisara nan ya taɓa zuwa masallacin manzon Allah, annabi na tare da sahabbai, kuma can gefe fitsari a tsaye a gefen masallaci. Ya dawo ya zauna, sahabbai suka tashi za su gyara mai zama. In ka duba cikin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajar al-Asqalani zaka gani. Annabi ya hana su. Bayan ya zo ya yi sallah, annabi ce ku zuba guga ɗaya na ruwa kawai a kai, shikenan wurin ya zama mai tsarki. Bayan an yi sallah an gama, ya ɗaga hannu ya ce Allah ka ji ƙana da ni da Muhammadu, amma ban da sauran sahabban nan tunda sun zo za su mun ta'addanci. To wannan Zulkuwaisara shine, akwai Zulkuwaisara at-Taimi, akwai Zulkuwaisara al-Madani. Wannan Zulkuwaisara shi yana ɗaya daga cikin tsatsan ainihin iyaye na Wahabiyawa wanda ba sa ganin mutuncin manzo Allah. Yadda annabi yake kyauta kamar kyautar Allah ne. Idan annabi ya ga dama za a ji yaƙi tare da kai, a samo ganima, ya ɗauke akuya ya baka, ya ɗauki ɗan uwanka kuma ya bashi raƙuma guda 20 ko 30. Kuma wannan rabo ne irin na Allah. Wallahu huwal muɗi wa anal Qasim. Allah mai bayarwa, ni kuma ni ne mai rabawa. To sai Zulkuwaisara bai ci sa'a ba, rabo da aka zo rabawa sai aka bashi ɗan kaɗan. Haka ya tashi ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi i'dil, ya Rasulullahi ka yi adalci. Manzon Allah ya ce ya Zulkuwaisara in lam a'dil fa man ya'dil, in ban yi adalci ba waye zai yi adalci? Sayyidina Umar ya tashi zai sare mai kai. Annabi ya ce mahalan dakata, sai yakhruju min daidai hadha qaumun yatluna kitaballahi ratban la yujawizu imanuhum hanajirahum law adraktuhum laqataltuhum qatala adin wa samud. Annabi ya ce dakata Umar, kar ka sare mai wuya, zai fita a cikin tsatson wannan mutumi. Wallahi wasu mutane zaka ji suna karatun Qur'ani da ɗanyen murya da daɗin murya, in ka ga sallan su sai ka rena naka sallan, tahqiru salataka ma'a salatihim. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce law adraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum qatala adin wa samudin, da na kashe su kisa irin na Adawa da Samudawa. Bayan su akwai wani mutumi ko wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, wanda lokacin da manzo Allah ya aika Imam Ali zuwa garin Yaman ya je ya faɗakar da su, ya wa'azantar da su. Bayan Imam Ali ya je ya faɗakar da su, ya wa'azantar da su, da zai dawo, saboda jin daɗi da suke sai suka zubo zinari a cikin wata jaka ta fata, sai suka ce ka kawo sai na Rasulullah. Sayyidina Ali sanda ya dawo sai ya ci sa'a, ya samu manzon Allah yana tare da sahabbansa a masallaci. Yana zuwa ya ce ya Rasulullah, na je na ma mutanen Yaman wa'azi sun ji daɗi, ga ma hadiyya da suka bayar a kawo maka. Saboda kyauta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka san wa ahlamu khalqillahi a adalu khalqihi minan nasi askha bal minan nasi ashja'u. In ana maganan kyauta da jarumta ba wanda ya kai manzon Allah. Annabi ke baka kyautar da sai ka manta da ƙofar gidanka. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, abin da zan ci da iyalina nake buƙata babu. Annabi ya ce ga tumaki guda 70 ka je ka kwashe. Ya je ya kwasa tumaki 70 ya tafi. Bayan kwana biyu ce bari in zo in ma annabi godiya. Ya dawo fadar manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ni ne sahabin nan da ka bashi tumaki guda 70. Na zo in maka godiya. Annabi ya ce ga wasu 70 ɗin can ma je ka ƙara kwashewa. Nan sahabin nan ya fashe da kuka yana inna Muhammadan yuɗi a damar lakshal faƙara. Annabi Muhammadu kaɗai ke ba da kyautar da baya tsoron talauci. Ga inda zai sa zai tura zai kora tumakin su shiga ga ƙofar gidan nan, amma saboda kyautar manzon Allah ya ruɗe, wallahi ta bayan gida yake nema ya turo dabbobin su shiga gida. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Wannan zinari da Imam Ali ya kawo daga garin Yaman ba a sauke shi a ƙasa ba. Wallahi wallahi manzo Allah ce a raba shi a tsakanin mutane guda huɗu. Annabi ya sa aka raba wa wasu mutane, ce a ba su mabukata. To yadda Imam al-Bukhari ya kawo isnadin hadis, sai ce faqama rajulun, sai wani mutumi ya miƙe, mahalu kassul lihiyati, mai cikakken gemu, mai dogon gemu, mahalukun ra'asi, kan shi a aske, mushmirul izari, ya ɗangala wando, mushmirul izar, ya ɗangala wando. Sai ya ce ya Muhammad, nanu aula bi hadha min haula, ko nanu ahaqqu bi hadha min haula, mu muka fi cancanta da wannan abin ka ba mu ba waɗannan ba. Nan da nan sai Khalid ibn Walid ya tashi ya ce ya Muhammad i'dil, kai adalci, nanu ahaqqu bi hadha min haula, mu muka fi cancanta ka ba mu wannan ba waɗanda ka ba ba. Khalid ibn Walid ya miƙe shi ma zai cire mai kai, sai annabi ya ce mahlan, dakata ya Khalid, Sayakhruju min daidai hadha, zai fito daga cikin tsatson wannan ƙaumun waɗansu mutane, yaqra'una alqur'ana, suna karanta Qur'ani, la yujawizu imanuhum hanajirahum, amma imaninsu bai wuce maƙogwaransu ba. Taqiru salataka ma'a salatihim, zaka wulakantar da sallanka da irin sallansu. In ka ga yadda suke gyara sahu a masallaci da yadda suke ƙira'a alqur'ani, sai ka rena naka. Annabi ce shi ma law adraktum laqataltum qatala adin, da zan riske su wallahi sai na kashe su yadda aka kashe adawa. To saboda haka lallai abin da sai da Abul Fatih Asani ya faɗa ba ƙirƙira yayi ba, duk yana cikin littattafan Wahabiya. Wahabiya kwata-kwata ba su da tarbiyya. Saboda haka lallai ilalla ƴan uwa mu nisanci wannan aƙida ta wahabiyanci. Sun zo suna ta, sai kuma suka dawo suna ihu bayan hari. Bayan sai da Abul Fatih Asani da Imam Junaidu sun zo sun gabatar da lecture, kuma sai gashi daga baya suka shirya, suka kira wasu ƙananan karnuka, har ma da wasu ƙananan yara sun zo suna ta ainihin kurakurai, suka ba su kunya. Ka duba da yadda yake ƙarya akan shi ya iya muktasar, amma da ya tashi kiran mataimakan da za su taimaka mai sai ya kira jahilai, wanda hadisi ne yake karantawa, wala yazalu rajulu yakzibu wa yataharra al-kaziba hatta yuqtaba. Amma wannan jahilin da ainihin shi Lawal Triumph ya kawo, ya ce hatta yaktubu, hatta ya kasa karantawa. Mabaniyun lil majhul hatta yuktaba inda Allah kazzaban aw siddiqan. Amma ka zai karanta da shirme. To saboda hakan nan yan uwa lallai ilalla mu kula da addinin wahabiyanci, addini ne na 419. Saboda haka za mu sanya a bayanin Imam Junaidu a taƙaice, sai kuma mu sallama da ku. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wani lokaci, sai mu zo kuma mu ci gaba da wannan. Bari mu sanya muku kuji.
Zuwa ga karan bana, wanda bai ma kai karan bana ba, ɓeran bana, wanda idan aka ce ɓeran bana yana nan, ina ganin irin su Sheikh Abul Fati suka yi numfashi, to wannan numfashin kawai ta isa ta kashe su har lahira, ta isa ta kashe su har lahira. Wanda ya cewa sun iya muktasar, gashi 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 gashi. To bari in baka wani labari, ka tafi nan ka kaji. Mazajen da suka kai wanda suka iya muktasar din a zamanin Shehu, lokacin ana rigiman Kabdu da Sablu, akwai manya-manyan mazajen da suka nuna adawa da faidan Shehu, malamai ne suka yi adawa da Kabadu na iyaka, kuma takakkun malamai ne masana. Aka ce aka yi mitin, aka kira malaman Najeriya a Arewa House a Kaduna, ya ce su zo a zauna a tattauna domin a samu mafita a kan ishi. Me ya faru? Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunan sa Ibrahim Allah sabila da kaza kaza a shafi na kaza a guri kaza, aka ce Shehu Tijjani Usman sai ya mike, sai ya ce habawa ne, karka ba mu kunya. Muktasar din ne za ka ɗauko takarda kana jotawa kana ce an faɗa a guri kaza a shafi kaza, faɗa mana layin mu karanta maka tun daga bango har bango. A kirjin mu take. Faɗi layin farko mu karanta maka tun daga bango har bango. Sun san hanyoyin daki-daki. Aka nan ne ɗaya daga cikin shehunan Tijjaniya da ya tashi ya kawo zirin gwanan jerin hadisai sama da guda 100 tare da isnadi da kuma ingantaccen yadda matanin yake a ajiye, sai da aka da shi aka ce zauna. To ka sani almajiran waɗannan shehunan ne kake magana da su. Don haka muktasar ba ma 'yan Tijjaniya ba. Dan na da lawa bai iya ta ba. Wallahi bai kai a ƙarabul masaliki ba zai iya karanta. Kai misbahu saliki ba zai iya karanta ba. Kai muqaddim shi ma karanta ba. Jahilin banza dole. Da son girma tacaccen ɗan iska a duniya, ko da a san ana kai a ambace la'anatullahi alaihi. Amma idan banda kai tacaccen tsinanne ne, muktasar zaka ɗauko ka nuna wa 'yan Tijjaniya? Ka je Zaria Ka bigi waɗannan soron da cikin Zariya, sai ka samu soro-soro sama da guda 100 wanda za ka sami yaro ɗan shekara 18 yana karanta Muktasar a kansa, da ka yake karanta ta. A ina ma 'yan Izala suka san Muktasar? A ina suka san Muktasar? Ina mazajen ku suke? Waye iya mazajen ku? Babu. A Zariya za ka je ka samu gidan Shek Yahuza Zariya, ka je ka tambaya, ka ji Shek na iya Zariya, ka je ka dawo nan shekara 50 da yake an wani abu, an abu su ƙungiya da kake ce kungiyanka ne ke kara sunna, ke karantar da sunna. To sunnan Annabi bayyana ba kenan shekara 50, ba a sunna ba gaba ɗaya sai bayan shekara 50. Dan ba san ka ba kafin shekara 50, shekara 40 ba. Idan ma an to ku to daga baya kafirta al'umma Allah ce su. Dama kuma haka sufanta ku cikin hadisi na shaka fadace suna ta junansu. Wannan al'umma ta la'anci na baya ci na gaba da abin da ba cikin Izala da yi ta rusa.
To, alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji bayani daga bakin ɗan uwa Sayyidi Junaidu akan ƙaryan banza da Lawal Triumph ya zo yana yi akan shi ya yi karatun Muktasar. Kuma abin da zai baku mamaki, ya gama zagin 'yan ɗariƙan, sai ga shi kuma ya zo yana tabbatar da a cikin malamansu babu wanda ya iya koyar da shi littafin Muktasar. Littafin Muktasar ɗin ma a gidan 'yan ɗariƙa ya je ya karanci littafin Muktasar. To kai Lawal Triumph, ashe ba malamai a cikinku kenan. Ka gama cin mutuncin malamai, sannan kuma ka zo ka gama cin mutuncin sufaye, sannan kuma ka zo Allah ya kama ka, ka yi tanaƙudi, ka ce a je a tambayi gidan 'yan ɗariƙun, a nan ka je ka karanci littafin Muktasar. To ashe abin da Albani Zaria ya faɗa a kan malamanku gaskiya ne. Don Albani Zaria ya tabbatar da cewa inda za 'yan ɗariƙa za su ware, Wahabiyawa su ware a kan a koyar da littafin Muktasar, to wallahi babu abin da Wahabiyawa za su iya a cikin littafin Muktasar saboda daƙiƙancinsu da jahilcinsu, da 'yan ɗariƙa sai sun ba Wahabiyawa kunya. A wannan magana ta Sayyidi Imam Junaidu, wannan magana haka take. Ku yi haƙuri, ina neman wani bidiyo ne. Wannan magana haka take. Yau in za ka zo garin Zaria, ba na mantawa Dr. Lawi Shehu Atiku Sanka, last year mun haɗu da shi a wajen wani maulidi wanda Sheikh Malam Rufa'i Kawo, Allah ya ƙara mai lafiya, ya gayyace mu. Dr. Lawi lokacin da ya zauna, ma'ana ɗan Shehu Atiku Sanka, a kan mimbari, ya yi wata magana wacce kuma ita ce gaskiya da kuma adalci. Ya ce to haƙiƙanin gaskiya ana maganar ilimi, to a garin Kaduna su Kanawa sun sallama, sun san an fi su ilimi. Kuma in kana so ka shaida haka, to ka zo ka shigo Kaduna. In ka shigo Kaduna, ka tafi Zaria. Zaria nan garinmu cikin Kaduna, har gobe har jibi, kar ka yi tunanin wai malamai sun ƙare. A'a, akwai malamai. Akwai malamai, tabbas akwai malamai. Ka zo cikin Kaduna, za ka ga malamai a Zaria wanda baka taɓa tunani ba, wanda duk wani abu da ka sani na ilimi, yara ƙanana, wallahi azim, za su shayar da kai ilimin da baka taɓa tunani ba. Na Na yi ta ƙoƙari in ga na nemo mana bidiyon da shi ina da shi, shi Malam Albani ya magana akan, bari mu gani ko shi ne wannan.
Duk ya kashe Saidina.
Ba shi ba ne. Ina ƙoƙari na nemo bidiyon da a ainihin Malam Albani Zaria yake cewa da 'yan ɗariƙu za su ware su koma nan, sannan su koyar da Wahabiyawa littafin Muktasar, sannan su ma Wahabiyawa su koma gefe su karantar da 'yan ɗariƙa littafin Muktasar. To da an samu lalle Wahabiyawa ba su da ilimi, da an samu ba abin da za su iya tsinanawa na ainihin a wannan karatun. Bari mu gani idan mun same shi kenan, ba mu samu ba sai mu zo mu yi taliki akan maganganun shi Sayyidi Imam Junaidu insha Allahu Rabbi, sai kuma mu ainihin sallama da ku. Bari mu gani ko shi ne wannan.
Sidi Abdulkadir kakan Ibnu Taimiyya ne a wajen ilimi da aƙida. Waɗannan ƙarerai.
To, ba dai shi ba ne har yanzu, amma shi ma wannan na tanaje shi, ina so zan zo in muku karatu a kan shi. Afuwan uwa. Ku yi afuwan, ina neman wannan bidiyon ne. Ku ƙara mana afuwa, insha Allah mun kusan samo shi. San alhaƙu ma shahida bihil a'da'u, ita gaskiya shi ne abin da maƙiyinka ma ya zo ya shaida da shi. Maƙiyinka ya zo ya shaida da wannan abu. To ina ganin kaman wataƙila na ci sa'a na samo bidiyon. Shi ne wannan.
A ce 'yan ɗariƙa su ware can su karantar da 'yan izala muktasar. 'Yan izala su ware can su karantar da 'yan ɗariƙa muktasar. Daga ran nan za mu fara rena kanmu. Da za a zo a fara magana Faculty of Arabic and Islamic Studies na ABU, na BUK, na Dan Fodiyo, na Maiduguri, na Ilorin, na kaza. 'Yan izala su ware nan, 'yan ɗariƙa nan, nan ne za mu fara gane ba mu da malamai. To waɗannan ustazai da suka sa lasfika a masallatan cikin gari ba su ne malamai da ake magana. Muna maganar Bagawi ya rubuta littafi, ya za ku kuma ku iya rubuta littafi? Karkaɗe ba tsammanin ba za
Yan uwa, bari ƙara sanya muku ku ji.
A ce 'yan ɗariƙa su ware can su karantar da 'yan izala muktasar. 'Yan izala su ware can su karantar da 'yan ɗariƙa muktasar. Daga ran nan za mu fara rena kanmu. Da za a zo a fara magana Faculty of Arabic and Islamic Studies na ABU, na BUK, na Dan Fodiyo, na Maiduguri, na Ilorin, na kaza. 'Yan izala su ware nan, 'yan ɗariƙa nan, nan ne za mu fara gane ba mu da malamai. To waɗannan ustazai da suka sa lasfika a masallatan cikin gari ba su ne malamai da ake magana. Muna maganar Bagawi ya rubuta littafi, ya za ku kuma ku iya rubuta littafi? Karkaɗe ba tsammanin ba za ka iya rubuta littafi ba. Amma rubutun littafi, wani zai ce a har yanzu Ahlus Sunna suna ta rubutu. Wallahi rubutun da Ahlus Sunna suke a Najeriya mafi yawanci abin kunya ne. Wallahi al'azimi, ko da muguwar rawa ce gwammakin tashi. Rubutu kamar yadda zan zo in yi magana a yau, ba rubutu muke nufin kai ba, muna nufin kai rubutu muhaqqaq, ta haƙiƙun masail da kuma ta haƙiƙin ilimi shi muke magana. Yasa sai ga wannan ɗalibi ya ce ya rubuta littafi kaza, in ka duba sai ka ga menene wannan naƙal ne, ko kuma menene wannan takrari ne. Barnar da ke cikin waɗanda so gabata ita ce shi ma ya je kwafo ko kuma shi ma ya sake damɓara ta. Amma abin da muke so, muna son mu ga ilimi.
To, wannan shine alhaqqu ma shahida bihil a'da'u. Gaskiya abin da ainihin maƙiyinka ma ya shaida da wannan abun gaskiya ne. Gaskiya shine abin da maƙiyinka ya shaida da wannan abun menene? Ya shaida da wannan abun gaskiya ne. To, shi Lawal Taramol muna so ya sani.
Duk wani wanda ka gan shi, musamman munan Zazzagawa, ya fito social media yana karatu, ba wai haka ba ne irin karatun syllabus ko kuma irin karatu na shan ruwa. Zama muke a gaban malamai, zaure ne cikin birnin Kaduna da cikin ainihin ganuwar Zaria, wanda har yanzu in ka zo za ka samu wurare duk wani irin ilimi da ka sani na addini, bango to bango, wallahi sai da muka karanta a gaban malamai. Idan an zo ɓangaren fiƙihu, kar ka manta Lawal Triumph, in ban da kai maƙaryaci ne da ƙiƙin jahili. Akwai tsari na karatun zaure da ake yi. Farko in ka je za a fara maka littafin ƙawa'idi. Daga ƙawa'idi za a maka ahalari, daga ahalari za a maka ishmawi, daga ishmawi za a maka Izziya, daga Izziya za a maka risala, daga risala za a yi maka aqrabul masalik, daga aqrabul masalik za a yi maka Misbahus Salik, daga Misbahus Salik za a yi maka asima, daga asima za a yi maka muwadda, daga muwadda za a yi maka mudawwana, daga mudawwana za a yi maka muktasar. Muktasar ita ce kankat. Akwai waɗansu littattafan ba wanda za ga tsari ne na me? Na syllabus. Akwai irin su Qurtubi wanda su tsari ne na waƙa. Akwai irin su Adiyatul Mudi wa qalla man yakalu min afatin nazmi. Za ga fiqihu ne ga su nan wanda sai ka zauna a zaure ka ci su bango to bango. To amma saboda muna muku gori har kullum muna cewa ba kwa karatun fiqihu, wabiya ba kwa karatun fiqihu kwata kwata, kuma jahilai ne ku. Kuma wallahi al'azim yanzu Albani gashi ya tabbatar da cewa da 'yan ɗariƙa za su ware su koyar da muktasar, 'yan izala su ware su koyar da muktasar, da an gane ba ku da malamai. Kai haka isa ka zo kai magana akan ilimin muktasar, wanda ilimin ma kwata-kwata sai dai ku tsakulo nan ku tsakulo nan. Lawal Triumph, ba kwa karatu. Wallahi tallahi mu da muke almajiran almajiran 'yan ɗariƙu ba mu shirya wannan fagen ba da wannan dagan ba, wallahi ban fito wannan dagan ba, wallahi da muka shirya. Sai da muka shirya. To saboda haka yanzu dai gaskiya tana bayyana, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Saboda haka ƴan uwa za mu dakata a nan. Allah ya mana muwafaqa da bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alfarman Annabi a wurin Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka dace da mu bin sunnan Annabi Muhammad, alfarman Annabi a wurinka, ba don halin mu ba.